شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode Allah Ta'ala da ya tara mu a wannan gurin domin gabatar da karatun littafi mai albarka da muka sanya Usulu Thalatha na Shehun Malami Muhammad dan Abdulwahab dan Suleiman, wanda yake daga cikin kabilan Tamim, daga cikin ainihin wato a yaren Larabawa. To, ana magana hijira kenan. Ya ce, furidat alaihi salawatul khams wa salla fi Makkata 3 sinin wa ba'daha umira bil hijrati ila al Madina. Ko? Shi kuma wal hijratu al intiqal min balad shirki ila balad islam. Hijira shine mutum ya bar garin kafirci da shirka ya zuwa ga garin musulunci. To shine me malamai suka ce wani irin gari ne da za a sifanta shi da garin musulunci, wani irin gari ne da za a sifanta shi da garin kafirci. Al'ardul Islam wal ardul kufur. Idan an ka ce garin musulunci ko garin kafirci, ba ana nufin garin shi da karan kansa ba, a'a, mutanen gari. Kuma mun kawo maganganu na malaman hadir alamul Islami, wato rayuwar musulmi a ƙasashe daban-daban a zamaninmu na yanzu. Na fata an fahimta. Muhammad Salih Al-Usaimin ya kawo bayani dangane da abin da ake nufi da garin musulunci ko garin kafirci. Garin musulunci shine idan musulmi wato suna da yawa a cikin garin ta yadda ba za a iya hana su sha'air na addini ba. Me sha'air na addini? Kamar kiran sallah, kamar sallan juma'a, kamar sallan jama'a. Na fata fahimta. Wa'annan duka sha'air, kamar sallan idi. Kaga wa'annan duka sha'air ne na musulunci, wanda a zahiri yana gwadawa duniya musulmi suna nan. Na fata an fahimta. Amma gari ne na kafirci wanda amma musulmi suna samun daman yin addini su, ba a hana su kiran sallah, ba a hana su juma'a, ba a hana su, amma galibin garin kafirai ne, masu ikon garin kafirai ne, ya ce ba za a faɗa ba za a cewa wannan garin garin musulunci ne ba. Na fata an fahimta. A nashi tarifi, idan muka ɗauka Faransa ko America ko London, wato Birtaniya kenan ko, tunda London capital ne, United Kingdom wanda ake a abbreviate da UK. To wa'annan ƙasashen duka in ka duba, ai kafirci ya yi kamari a wuri. Amma musulmi suna da damar su yi sallan juma'a, suna da damar su yi Sallan jam'i suna da damar su yi kiran sallah. Na fata an fahimta. Ba za a ce garin musulunci ne ba. Amma kuma kiran sallan da suke da sauran abubuwa, sautin baya fitowa waje galibi. Ina fata an fahimta. Don saboda wasu suna iya kai ƙara akan cewa an dame su da wasu abubuwa, amma in ka shigo cikin masallaci ɗin komi za ka iya jin ras, amma a wajen masallaci ɗin ba za ka ji shi ba yadda kake ji shi a cikin masallaci, ko kuma kwata-kwata ba za ka ji shi ba. Na fata an fahimta. To wannan ba za a ce mishi garin musulunci ba. Amma kamar Niger, kamar Najeriya, na fata an fahimta, kamar Chadi, kamar Libya, ba wanda ya ce garin kafirci. Na duk wanda ya ce garin kafirci to baya cikin inda ake ɗaukar ilimi na musulunci, bai san musulunci ba. Babu wani malami wanda ya kai malanta, ba na zama malami ba, a'a, ya yi karatu ne ya zama malami a malance. Don saboda malamai su suka san waye malami. Ɗan kasuwa shi ya san waye ɗan kasuwa. Makaniki shi ne zai ce maka wane ya zama makaniki. Na fata an fahimta. Amma ni ba zan iya yanke hukunci in ce wane ya ƙware a kanikanci ba, alhalin ban san me kanikancin ba. Amma da Bulama makaniki zai ce wane ya kai a ce mishi ɗan makaniki, to kaga shi ya san kanikancin, kuma shi ya ba da shaida akan cewa ya sani. To wannan za a karɓi magana. A wannan ɓangare an fi karɓar maganarsa sama da magana na, don saboda shi ahalin abu ne. To babu wani malami da malamai za su ce shi malami ne kuma ya ce irin ƙasar Nijar ko Najeriya gari ne na kafirci. Babu shi. Ina fata an fahimta. Ba fa wanda ya ce ni na zama malami ba a zo a saurare ni. A'a, wanda malaman duniya sun tabbatar da malancinsa. Babu wanda ya ce Nijar ko Najeriya ba garin musulunci ba ne. Don mi'yar ɗin, idan kun duba, ai manzo Allah alaihi salatu wasallam ya hana a kai wa gari farmaki idan ba a tsaya aka saurara ba a lokacin sallah. Na fata an fahimta. Idan aka tsaya a lokacin sallah aka saurara aka ji kiran sallah, ba za a kai musu farmaki ba, saboda ya tashi daga garin kafirci. Duk garin da ana bayyana sha'air na musulunci, to ba gari ne na kafirci ba. Musamman kuma Nijar da muke da kashi sama da, wato 99, 99 musulmi ne. To idan ka fita a ƙasar Nijar da cewa ƙasa ce na kafirci, ina za ka je inda ake musulunci? Wannan shine abin tambaya. Ƙasa kuma baya zamanto ƙasa. Wannan ina gaya muku ne a malaman wa'anda suka, wato akwai littafi da aka rubuta aka ce unwanin littafin Mafhumud Daula. Me ake cewa ƙasa? Dole ƙasa za a samu wani yanki na terrain. Na fata an fahimta. Kuma a samu mazauna a ciki, sannan a samu masu iko. Wa'annan abubuwa guda uku su za su kawwanu su zama ƙasa. Na fata an fahimta. Kana da wani abin nan, wani dimension na ƙasa wanda a ce yana da iyaka daga arewa zuwa kaza, yana da iyaka daga kudu zuwa kaza. Ina fata an fahimta. A gabas ma yana da iyaka, a yamma ma yana da iyaka. Wani guri ne na musamman wanda an keɓance. Sannan kuma akwai mazauna, akwai sha'ab wa'anda suke zaune a wannan ƙasar. Sannan kuma akwai hukuma da take ikonsu. Wa'annan abubuwa guda uku su za su kawwanu su zama mi? Su zama ƙasa. To a wannan lokacin ne kuma za a ba wa wannan ƙasan hukunci. A ce wannan ƙasan ƙasan musulunci ne saboda kaza da kaza da kaza. Wannan ƙasan ƙasan kafirci ne saboda kaza da kaza da kaza. Karatunmu da ya wuce, ai mun fara bayani akan continent na duniya guda biyar. Ko?
Duk wani malamin musulunci idan ya ce maka ƙara islamiyya, kawai ka yanke ana nufin Afirka. Ƙasa, wato continent Africa ita ce ƙara islamiyya, continent Islamic da ake cewa. Don saboda me? Don saboda bincike ya tabbatar sama da kashi 70 waɗanda suke rayuwa a ƙasan Afirka musulmai ne. Waɗanda suke ƙasar Afirka, waɗanda suke rayuwa musulmi su sun kai kashi 70, ko in an sassauto ma a ce wato 65, dukkanin su musulmi. Yau idan ka duba ai irin su Guinée Équatoriale tana ina? Tana cikin Afrique de l'Ouest, tana cikin Afirka, amma musulmansu ba su kai kashi 1 cikin 100 ba. Ina fata an fahimta. Musulmansu ba su kai kashi 1 cikin 100 ba. Amma da yake tana cikin Afirka, ana kiran Afirka gaba ɗaya ta ƙara ce islamiyya. Saboda ba ƙasa ɗaya ɗin aka duba ba, Afirka ne sukutun ɗinsa aka duba. Kuma musulmi suka fi yawa a Afirka. Na fata an fahimta. Saboda haka ake ce ma Afirka. Wato yanzu idan da mutum zai yi intikali daga ƙasan kafirci, daga wata continent, in ya zo continent Africa, don saboda tseratar da addini sai ya zo ya zauna cikin musulmi, abin da ya yi za a ce mishi hijira, ya yi hijira. Kuma ba za ka yi hijira ba a gari sai an wa'annan abubuwan sun auku a gare ka. Sai an hana ka addini. Daga cikin hannuwa addini, a hana ka sallah ko jam'i ko juma'a ko azumi ko kiran sallah ko idi. Ina fata an fahimta. Ko fitar da zakka ko zuwa aiki haji. Wa'annan abubuwa wanda musulunci ya tabbatar idan hukuma ta hana ku yin wannan abun, to a wannan lokacin ga wanda yake da iko ya bar wannan ƙasan ya je inda za a samu, za a bar shi, ba za a hana shi ya je yi wa'annan ayyukan ba. Yana da iko ya ƙi fita har mutuwa ta riske shi, to yana da zunubi a wajen Allah. Na fata an fahimta. Kai, inda za ka je ba ma a ɗauka ma ba ma ƙasan musulunci ne ba misali, amma a gurin ba a hana ka kai addini. In ka je abin, in wannan ƙasan kafirai ne, wannan ma ƙasan kafirai ne. Wa'annan kafirai suna hana ku sha'air na addini, wa'annan ba su hana ku. Na fata an fahimta. Sai ka bar inda ake hana ku addini, sai ka zo inda ba a hanawa. Abin da kai sunansa hijira ne. Saboda lokacin da manzo Allah alaihi salatu wasalam ya tura mutane zuwa ga ƙasar Habasha, Ethiopia na yanzu, ai ba musulmi ba ne a wancan lokacin. Na fata an fahimta. Abinda sahabbai suka yi a wancan lokacin sunansa ne hijira. Dan saboda me? Dan saboda sun tsiratar da addini su a garin Makka, an hana su sakat wajen gudanar da ayyuka addini su, sai suka je wani gari na kafirci, amma wannan garin ba a hana su aiwatar da lamarin addinin su. Sai aka ambaci wannan abin da suka yi a matsayin me? A matsayin hijira. Mafhumul hijira shine mutum ya bar inda ake hana shi addininsa, ya tashi ya je inda ba a hana shi addininsa. Amma wasu malamai, musamman daga cikinsu akwai shi wannan shehun malami, sun yi ƙaidi akan intikali min baladil islam, min baladil kufri ila baladi al-islam, zuwa ga ƙasar musulunci. Wannan shine abin da ake kira hijira. Amma wasu sun ce ko da ba ƙasar musulunci ne ba, inda ka tafi ba a hana ka aiwatar da lamarin addini ka, abin da kai sunansa hijira ne. Kuma sun kafa dalili ne akan hijirar sahabban manzo Allah alaihi salatu wasalam zuwa Habasha. Duk da cewa wasu sun ce a ai lokacin da aka farlanta zuwa hijira zuwa Madina, to wancan hukunci ya tashi daga aiki. Na fata an fahimta. Wasu kuma suna ganin cewa bai tashi daga aiki ba, dan a wancan lokacin ma ai manzo Allah alaihi salatu wasalam kafin ya je Madina akwai musulmi. Asali ma musulmi suka tarbe shi. Na fata an fahimta. Sun zauna sun yi shawara da 'yan Madina tun kafin ya je da kusan shekara 2. Saboda haka kenan a wancan lokacin ma akwai inda musulmi ɗaiɗaiku in sun je za su iya samun mafaka tukwana manzo Allah alaihi salatu wasallam ya tura su zuwa Habasha. Ina fata an fahimta. Saboda haka madmun dai, mafhum, wato abin da ake fahimtar hijira shine ka bar inda aka kuntata maka dangane da addininka, ka je inda ba a kuntata maka. Ina fata an fahimta. Yanzu ina garin Difa. Misali in ce garin Difa mata tsirara sun yi oba, zina ya yi yawa, shan giya ya yi yawa. Bara in tashi in je wani guri. To ya zama to inda zan tafi, duk abubuwan da a sanadiyarsu ne na bar Difa, ya zama to ba a yin shi a can guri. Ina fata an fahimta. Misali idan na tashi na yi hijira daga Difa na je Maine. To daga abin da ya sa zan je Maine, saboda Maine ba a zina. Saboda Maine ba abin nan. Saboda Maine ba a zina. Kuma kafin in fita a nan, a Difa ɗin an hana ni tsayar da sallah. An hana ni azumi, an hana ni sallan jama'a, an hana ni sallan juma'a, an hana ni kiran sallah, an hana ni kaza. Tukwana wa'annan abubuwan su ne za su haifar min in bar garin Difa in je wani gari. Ina fata fahimta. Duk lokacin da ba a hana ni a cikin gari, ba a hana ni wa'annan abubuwan ba, na tashi na je wani guri da sunan gudu da addini na, wannan ba a ce mar hijira, sai dai a raɗa mar sunan uzula. Wato ka gudu, ka keɓance, ka bar mutane. Ina fata an fahimta. Wannan abin da ake kiranta uzula ake kiranta, ba a kiranta hijira. Dan babu wanda ya ce maka ka bar sallah. Ba wanda ya ce maka ka bar sallar jami'i ko sallar juma'a ko sallar idi ko kiran sallah ko kaza da kaza. Ina fata an fahimta. Sai ka tashi ka bar gari saboda akwai mata tsiraru, 'yan mata ba su sa hijabi. Ina fata an fahimta. Akwai gidan giya, akwai gidan karuwai, akwai gidan caca, humburkuya. Saboda haka kullum mutum sai ya yi zunubi, zan bar wannan garin, zan je in yi bukkana a can waje, da ni da yani yani za mu je mu zauna. Inda kuka zauna bai zama ƙasa ba tukuna, balle a sifanta da ƙasar musulunci ne ko ƙasar kafirci. Saboda ba a samu mafhumud daula ba. Manzo Allah alaihi salatu wassalam, kafin ya shelanta, kafin a bashi umarni ya yaƙin musulunci, sai da ya samu ƙasa wanda yake da iyaka, shine ƙasar Madina. Sai da ya samu mazauna, mabiya, sha'ab, wa'anda su 'yan asalin wannan ƙasan ne, ƙasan tasu ne, ba zuwa suka yi ba. Ina fata an fahimta. Sannan aka samu hukuma, shugaba, ina fata an fahimta, da ainihin wato waziransa da sauransu. Sai da wa'annan sharuɗa guda uku suka cika, tukwana Allah Ta'ala ya ba su izini su shelanta yaƙi. Don saboda an san a ina suke, ina ne iyakan ƙasashensu, kuma su waye mutanen, kuma su waye hukumarsu. Ina fata an fahimta. Duk lokacin da mutum bai cika wa'annan abubuwan ba, inda ya je ya zauna, ba a sifanta shi wata daula, balle a ce mata daular Islamiyya ko daulatul kufri. Wannan shine abin da ya kamata 'yan uwa su fahimta. Sai malam ya ce wal hijratu, shi kuma hijira faridatun ala hadhihi al-umma min baladi shirki ila baladi al-islam. Ya zama wajibi, ya zama farilla ga wannan al'umma na manzo Allah alaihi salatu wassalam na su tashi daga garin kafirci ya zuwa ga garin musulunci. Wa hiya baqiyatun ila an taquma sa'a. Kuma hijira wato wanzazze ne har ya zuwa tashin kiyama. Ba a cewa ga wani zamani da za a ce hijira ta tashi daga aiki. Don saboda kafirci baya karewa har a bushi ƙaho, musulunci ma baya karewa. Masu faɗa akan musulunci baya karewa, masu kare musulunci ba za su kare ba har a tashi kiyama. Kenan zai yiwu a samu wani gari da kafirai suka yi galaba a kai ta yadda za su hana wa musulmi sakat, kamar ƙasar Burma a yanzu.
Ƙasan Burma yanzu har in an kashe musulmi ma gasa shi ake yi a yayyanka a raba naman gidaje, kowa ya ci naman musulmi. Ƙasan Burma. Ka shiga YouTube ka rubuta irin ta'adin da, wato ka rubuta wato a matsaloli na Burma, ko da Larabci ko da Faransanci, kana rubuta daular Burma da irin matsaloli zai kawo maka gaba ɗaya. Za ka gani mutum ne da ransa za a kama shi, a tsire shi, a kunna mar wuta ana tabi. In ya gasu a kawo nama a dinga yayyankawa, a raba mutane, a ci naman musulmi ne kowa ya ci. Dan shi yasa yawancinsu suka gudu, suka ƙaura, suka je ƙasan Bangladesh. Na fata an fahimta, wanda suke makwabtaka da sauransu. To kaga kenan a wannan lokacin idan musulmi ya gudu a ƙasan Barma ya je ƙasan Bangladesh ko ƙasan India ko Pakistan, ina fata an fahimta, su 'yan Pakistan ɗin ko su 'yan India musulmi ne 100%? Ba musulmi ba ne. Amma musulmi suna da 'yanci su yi sallah, su yi sallan jam'i, su yi sallan juma'a, su yi sallan idi, su yi kiran sallah, su yi duk abubuwa na sha'air na addini. Sai ya gudu a ƙasar Barma inda za a kashe shi, sai intikali zuwa ƙasar Hindiya. Abin da ya yi sunansa me? Sunansa hijira. Ba sharaɗi ba ne wai ƙasar ya zama to musulmi ne 100%. Na fata an fahimta. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili na cewa hijira wajibi ne ma a wannan al'umma. Allah ta'ala ya ce, "Innal ladhina tawaffahumul mala'ika zalimi anfusihim. Qalu fima kuntum? Qalu kunna mustad'afina fil ardi. Qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha? Fa ulaika ma'wahum jahannam wa sa'at masira. Illa almustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila. Fa ulaika asa Allahu an ya'fu anhum wa kana Allahu afuwan ghafura." Wa'annan ayoyin malamai sun ce sun sauka ne akan wa'anda suke da iko a garin Makka lokacin da manzo Allah alaihi salatu wasalam in shela akan cewa duk wanda aka kuntata mishi a cikin addininsa, ba ma a garin Makka ba, a ko'ina, to hijira wajibi ne a gare shi ya ƙauro daga garin ya zo garin Madina. Haka aka yi shela. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا. Ina fata an fahimta. وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون, ko? Sai ya ce, والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Su 'yan Madina kuma suka shirya imani, suka shirya gidaje, suka shirya abinci, suka shirya masauki akan duk wanda ya yi ƙaura daga ko'ina ya zo Madina za a tarbe shi. Ina fata an fahimta. Haka aka ƙaura aka je garin Madina. To a wancan lokacin wanda yake da iko, gashi yana da iko, yana da ƙarfi, yana da komi, amma shi musulmi ne. To idan ya bar Makka, ma waye zai bar wa dukiyarsa? Ga shagonsa, ga raƙumansa, ga awakinsa, ga dukiyarsa, ga matansa, ga 'ya'yansa, to waye zai bar wa? To duk da cewa ba ana hana mu mu yi sallar jam'i, bari mu dinga yin sallar mu a gidajen mu a ɓoye. An hana mu kiran sallah, to mu daina kiran sallar mana. An hana mu sallar idi, to mu dinga yi mana a gida. Sai suka ki zuwa. To ire-iren waɗannan mutane idan mutuwa ta riske su, to mala'iku za su zo, tawagan mala'ikan mutuwa za su zo, ana karɓar rayukansu suna masu zaluntan kawunansu. Qalu, sai a ce da su, fima kuntum, cikin wani hali kuke, dan mi ba ku ƙaura ba? Qalu kunna mustad'afina fil ardi, mu an ainihi wato an kaskantar da mu a doron ƙasa, an raunana mu. Sai a ce da su, dan me yasa ba ku tsaye da sallar jama'a ba? Dan me yasa ba ku kiran sallah? Dan me yasa kaza? Sai su ce, ai kafirai ne suke da galaba a kanmu, ba su ba mu dama muka tsayar da wa'annan abubuwan ba.
Sai mala'iku su sake ce musu da cewa qalu alam takun ardullahi wasi'a, ashe ƙasan Allah baya da yalwa? Idan aka hana ku a Makka, ku je mana Madina. Aka hana ka addini a Difa, ka je Maine. A Maine an hana, ka je Damagaram. A Damagaram an hana, ka je Nyamai. Ina fata an fahimta. Matukar kana da iko ka ce an hana ka aiwatar da lamuran addininka, kuma ka ɗauka wannan shine hujja har mutuwa ta riske ka, to mala'iku za su amshi ranka kana cikin baƙin ciki, kana cikin zaluntar kanka. Qalu alam takun ardullahi wasi'atun fatuhajiru fiha. Sai Allah ta'ala ya ce fa ulaika ma'wahum jahannam. Wa'annan mutane sai sun shiga wutan jahannama, saboda suna da ikon yin hijira suka ƙi yin hijira. Wa sa'at masira, Allah ta'ala ya ce tir da makomansu. Sai kuma ya yi istisna'in wasu mutane, saboda akwai musulmi mata ne ko kuma nakasassu ne, ba su iya yin hijira. Ina fata an fahimta. Illal mustad'afina minar rijali, sai fa masu rauni daga cikin mazaje, ko saboda shekarunsu ko saboda nakasan da ke cikinsu. Ina fata an fahimta. Wan nisa'i, da kuma mata, wal wildani, da kuma yara ƙanana na musulmi, la yastati'una hilatan, ba su da wata dubara na su fita su bar wannan ƙasan kafirci ɗin, wala yahtaduna sabila, kuma ba su da wanda zai iya taimaka musu ya shiryar da su hanyar da za su fita su yi hijira. Suna zaune a wannan halin, mutuwa ta riske su, fa ula'ika asa Allahu an yafu anhum. Wa'annan mutanen da sannu Allah ta'ala zai yafe musu. Wa kana Allahu afuwan ghafura, Allah ta'ala mai afuwa ne mai gafara ne. Ina fata an fahimta. Saboda haka rishin yin hijira, misali a ce mutum yana ƙasan kafirai a yanzu, yana zaune a ƙasan kafirai inda ana hana musulmi aiwatar da ayyukansu na addini, amma saboda yana da matsayi babba, an ɗauke shi, shi ma'aikaci ne babba, ana ba shi kuɗi a ƙarshen wata. Ina fata an fahimta. Saboda haka shi bai damu da sallan jami'i ba, shi bai damu da sallan juma'a ba, shi bai damu da a tsayar da sha'air na addini ba. Ina fata an fahimta. Masu cewa ai imani a cikin zuciya ne. In akwai a cikin zuciya, dole ne gaɓoɓin jikinka su bayyana. In ka ga gaɓoɓin jikinka ba su bayyana ba, to dalili ne na cewa zuciyar naka ba lafiyayya ne ba. Idza salahat salaha al-jasadu. To inda zuciyar ya gyaru, da gaɓoɓin jikinka sun gyaru. Tunda dai gaɓoɓin jikinka suna saɓawa Allah ba su gyaru ba, to shine dalilin ɓacewar zuciyarka. Dalilin gyaran zuciyarka shine a ganka kana aiwatar da ayyukan da Allah ta'ala ya bayar da umarni a kai. To shi yana ƙasan kafirai, yana da babban aiki, yana da kaza, yana da kaza. Saboda haka shi ba zai abin nan ba, ba zai iya barin wannan ƙasan kafirai ɗin ba saboda jin daɗi da yake yi. To ga wannan kuskure ne, saboda addininka ya fi komi. Allah ta'ala ya taimake mu. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana.